To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau rana ce ta Alhamis, kuma a yau kamar kullum za mu ɗora a bisa shirye-shiryen da muka saba kawo muku, wanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, wanda muke kawo su da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Yau 24 ga watan Oktoba na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2024, wacce kuma ta dace da 26 ko da 5 ga watan Rabiu Sani, wanda kuma hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446. To a yau a cikin shirin mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa daga jam'iyya mai ci ta wato APC, kuma tsohon kansila ne a Nasarawa da ke birnin Kebbi, wato Honorable Faruku Soja. A yau kuma za mu yi duba ne bisa ga shin ko sauyin ministocin gwamnatin Tinubu zai sauƙaƙa al'amura ko za a samu ci gaba. Kowane sauyi sauyin ministocin a shugaba Tinubu zai haifar ga Najeriya. Wannan shine maudu'inmu da kuma waɗansu abubuwa da za su iya tasowa. Watakila za mu shiga jihar Kebbi ma don mu ga yadda al'amuran siyasa ke gudana a can. Amma farko dai bari in maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To madalla. A jiya shugaba Tinubu ya yi abin da ba a zaci zai yi shi ba a nan kusa, duk da dai ana ta raɗe raɗin cewa akwai garan bawul da za a yi wa a majalisar ministoci da sauransu da sauransu, amma ba a yi tunanin a cikin wannan wato lokaci ba. Kwatsam jiya ba zato ba tsammani sai aka ga waɗannan sauye-sauye wanda aka sallami ministoci biyar, aka kuma sauyawa 10 wajen aiki, sannan kuma aka kawo sababbi guda bakwai. Shin a matsayinka na ɗan APC, wannan girgiza ya baka mamaki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddararsa ya ba mu ikon halarta wannan shiri da ke gudana a nan Kaftan TV Abuja tare da kai, Haji Umar. Yau muna Alhamis, 24 ga watan 10, shekara ta 2024.
Da huɗu, haka ne.
Eh, alhaƙiƙanin gaskiya, a duk al'ummar Najeriya sun daɗe ma suna jiran wannan rana ta zo. Saboda Allah ya sani wasu da yawa da suke cikin ministocin shugaban ƙasa Tinubu, gaskiya ba su kusan aikin da suka yi ba. Saboda idan aka ɗauko ka aka baka minista, so ana tunanin cewa kai a kusa ga mutane, ma'ana ministry ka za ta zagayi Ƙasa gaba ɗaya.
ƙasa gaba ɗaya.
In ka ce ma ƙasa gaba ɗaya, jihohi na 36 gami da Abuja, inda za ka zagaya inda duk matsala take ka je ka magance su. So kuma cikin ikon Allah da yardarsa, kaga mun daɗe kamar bamu da minista guda ma za a cewa. Matsalar da aka samu ta ministan jinƙai.
Oh, eh, haka ne, eh, Beta Edu, haka,
ita Beta Edu, wanda wurin kamar buɗe yake, abin ma ya tsaya bai tafiya, Wanda tun ma kamin yau ya kamata a ce an ɗauki mataki, amma duk da shugaban ƙasa bai yi ba, abubuwa sun yawa dai, mutane na cikin dai suna ta ƙorafe-ƙorafe.
gaskiya.
To alhamdulillahi, wannan sauyi da aka yi, a mu a matsayin na ɗan jihar Kebbi kuma ɗan jam'iyyar APC, gaskiya ina da tabbacin wannan sauyi da aka yi to zai zama alheri kuma zai kawo ci gaba ga al'ummar ƙasar Najeriya. Yanzu idan muka ɗauka da shi minista da yake namu ne a jihar Kebbi, Tanko Sununu, mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda tun lokacin da shugaban ƙasa ya bashi mukami na ministan ilimi, ƙarami ministan ilimi kenan.
Ministan ilimi.
To tun daga wannan lokacin ya yi ƙoƙari na farfaɗo da harkar ilimi a gaba ɗaya jihohin Najeriya gami da nan Abuja, wanda kowa na ganin shi, shi yana cikin functioning ministers waɗanda sun yi
Sun taka rawar gani.
sun taka rawar gani sosai. So kuma sai gashi Allah ya sa an sauya mashi wuri, an mai sai humanitarian affairs, inda muka tunanin wannan ministry ta jinƙai da taimakon marasa ƙarfi, to wuri ne inda adda a damammaki da yawa.
Jinƙai,
Kuma shi yadda na san shi.
Don ita kujera tana canza mutum.
Gaskiya ne.
Kuma muna mai fatar ya ci gaba da abin da yake yi domin ya kawo ya kasance mu yi alfahari da shi, kuma ƙasar Najeriya ta yi alfahari da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda duk lokacin da kuka samu shugaba wanda ya san abin da yake yi, to in Allah ya so yarda za ka ga abubuwa sun tafi daidai, kama daga ɗaukar shawarwari na mutane.
Gaskiya ne.
Saboda duk shugaban da zai kulle ƙofa ya ce wai ya limitation mutane su taho ne, to wannan shugaba bai ko ɗauko gaskiya ba. Don ko kai awwa in dai kana shugaba, dole sai ka buɗe ƙofarka.
To. Eh. Mutane sun
Musamman siyasa ta kawo mu. Kada ka manta, mu kama da shi shugaban ƙasan kanshi, an haɗu tashi, ya yi ta hushi, ya yi ta abubuwa har Allah ya kawo shi.
Gaskiya ne ƙwarai.
To idan daɗi ya zo lokacin da aka zaɓe ka, to sai ka waiwaya baya ka tuna da wa da wa suka yi min hidima, da wa su kuma suka yi fata alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk lokacin da ka yi wannan, to in Allah ya so yadda za ka yi abin kirki, ma'ana za ka yi abin ƙwarai. Amma idan ka zama shugaba ka ce na kulle ƙofa wai daga wani abokina ko wani ɗan uwana ko wani wasu irin ɗaukar maganar su, to gaskiya kai ba adalin shugaba ba ne.
Eh, ƙwarai. Gaskiya ne.
Saboda adalin shugaba kowa na shi ne.
Na'am.
Yanzu da wanda ke PDP, da wanda ke APGA, da wanda ke kowace jam'iyya, inda ɗan Najeriya ne, to shugaban ƙasa Tinubu hakki ne yara ta ya kai ne, saboda shi Allah ya ba mulkin jagorancin Najeriya.
Eh, duk ya zama na eh. Gaskiya ne.
So kaga idan muka tsaya muka dibi shi wannan minista na humanitarian affairs da an ka sauya, Tanko, Dr.
Eh, shi Sununu.
Yusuf, yawa, Dr.
Eh.
Yusuf Tanko Sununu, wanda tsakani da Allah, kamar da ni faɗa ma, ba wai ina mai kamfen ba, tsakani da Allah na san shi mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai ɗaukar shawara, shi na ladabi da biyayya, kuma duk abin da ya taso na hakkin al'umma yana ƙoƙarin cewa ya sauke shi.
Eh. To amma za a yi mamakin yadda ƙaramin minista ya ciri tutar da har ya ƙetare irin wannan tankaɗe da rairaya da aka yi ya bar a babban minista a baya. Wannan ba abin mamaki ba ne.
To abin da ya sa ba mamaki ciki. Ai dama ita siyasa, Haji Umar, duk lokacin da Allah ya baka dama, so ka yi ƙoƙari ka taɓuka wani abu wanda ko baka wurin nan, su al'ummar da suke wannan wurin za su da cewa lallai lallai wane mun yi rashi ne.
Za su shaida cewa.
Saboda su wasu yan kuna tare da su da komi, da lokacin da aka ga kana ƙoƙari kana taimaka ma al'umma, to wasu na can manya ne ba su iya yi kuma suna jin haushi, to za su bi duk za su bi su ga cewa sun raba ka da wurin da kake. So shi Tanko Sununu ya yi ƙoƙari lokacin da ya samu dama, ya yi sacrifice ga al'umma wanda shi shugaban ƙasa ma bai ma yi tunanin haka nan ba.
Gaskiya ne.
Amma kasancewa ta House of Reps na kuma shekara ta biyu kenan, ya yi shekara ta farko masa ke dawowa.
Eh, wa'adi na biyu, eh, yauwa, eh.
So ya wa'adi na biyu kenan. To wanda duk ya zo National Assembly ya zauna shekara 4, ya sake dawo shekara 4, to ko kaka yake ya samu ƙwarin gwiwa goge wanda yana iya ayyukan da zai sake samun ɗaukaka wanda dole wani abu ya taso a sa shi.
Ya samu ƙwarewa.
So kaga ba za mu mamakin wannan ba, saboda mutum ne gogagge, mutum ne mai ilimi wanda ya waye wanda
Gaskiya ne. Shi kuma wancan minista za a ce daga jami'a kai tsaye aka ɗauko shi. Eh, shi babban minista.
Yawa, shi wancan minista an ɗauko shi daga jami'a ɗaya an kawo shi, saboda ita siyasa ka san tana da wani abu. Duk lokacin da muke harkar siyasa, to akwai wanda ba mukami za ka ba shi ba, amma in dai kana son a yi ma aiki, to akwai wanda kai ɗan siyasa ne, ka san in ka ba shi zai bi ɗaya al'umma kuma zai kare mutuncinka.
To. To sai ɗan siyasa. Eh. To.
Amma wani in ka jawo shi ka ce wai don saboda yana abokina ko ɗan uwana na ɗauki kujera na ba shi, to tsakani da Allah za a samu matsala, don za a zan kai za a ɓace ka, shi ma za a ɓace shi, ko da ƙwarewan.
Eh, eh. Ko da yana da ƙwarewar.
Amma in an ce wanga wuri ne za a sa mutum, to yana da kyau duk inda shugaba yake, in dai kai shugaba mai zartaswa, to in za ka sa wakili, don al'umma da kake gani babu abin da suke so su ga wakilin su mina na abin da ya musu.
Mm. Mm. Mm.
To da an yi kure ga wakili na al'umma, aka kawo wakilin da bai damu da al'umma ba, to al'umma kullum suna cikin kuka.
Gaskiya ne. Mm, mm. Mm. To magana ɗaya akan wannan kujera ta ministan jin ƙai ta ci ministoci da yawa. Ko yanzu ma wannan naɗi nasa ina ga za a iya cewa shi ya kawo ƙarshen dakon da ake yi wa ita Betta Edu da ka ambace ta. Yanzu kusan an kawo ƙarshen babinta. Kafin ita an yi Sadiya wanda an yi ta ƙorafe-ƙorafe a kai. Me za ka ce kalmomi kaɗan akan shi wannan minista akan wannan kujera mai matuƙar haɗari, don ita ko wata 6 ba ta yi ba akan wannan mukamin?
Dama ai kamar yadda ka ji na ci, ai ita kujera ko wace iri ce, ko wace irin kujera ce mai haɗari ce, ko wace iri ce, in dai appointment ne ko zaɓe aka yi, sai dai a ce wata wata haɗari.
Kowace iri ce. Sai dai a ce wata ta fi. Mm, mm,
So abu guda da za ka yi, Idan ma zaɓen ka an ka yi, to ka yi ƙoƙari ka riƙe gaskiya da amana, kuma waɗannan mutanen da suka zaɓe ka suka baka amanar su, ka sauke musu wani abu wanda kamar ko baka nan za su ji cewa lallai ko gobe ka dawo za su sake zaɓen ka. To abin da nake so in yi kira, ƙarin haske nake so in yi a nan cikin wannan kujera da kike magana mai haɗari, shi wannan bawan Allah, shi Minista Dr. Yusuf Tanko Sununu, tsakani da Allah shina da gaskiya kuma yana da amana. Kuma kamar A iya sanina, kuma kamar da
A iya saninka. Don ka san shi labari gefe biyu gare shi.
Eh, na yadda. Kuma kamar da ka ji na ce, shi Dr. Yusuf Tanko Sununu mutum ne wanda duk wanda ya san shi ko shi buɗe take. Duk lokacin da ka kasance ƙofar tana buɗe, kana ɗaukar shawara da wanda ka haihuwa, da wanda ya haihe ka, da wanda ya girme ka, da wanda ka girma, in dai ka ɗauka shawarwari, to in Allah su yarda, cikin ikonsa kuma da yardarsa, ba za ka samu matsala ba. Amma duk wanda ka ga ya samu matsala, to wani son zuciya gare, zai koma gehe ya ga dukiya al'umma ta an ka aje, bari shi ya zo ya azurta kai ne. To duk wanda ka ga ya samu matsala ga kujera irin waga aka cire shi, to dukiya ce ya zo ya yi wadaƙa da yake so. Amma in ka je, kowa na son kuɗi, ko wanda nake magana ina son kuɗi, amma ka yi saffa saffa. In za ka yi abu, ka je da kowa. Idan kana da ma'aikata 20, to ka tabbata da ma'aikatan za ka je gaba ɗaya. Amma idan ka shigo cikin ma'aikata ka ce wai na ware wani da wani su zan yi aiki, ba zan yi aiki da wani ba, to shi wannan wanda ka ware shi duk koyo shi fatar da yake yi ka samu matsala. So idan ka haɗa kan ma'aikatanka kuma ka ɗauki shawarwari, kuma mutanen nan abin da dace a yi ka je ka yi, to ina tunanin ba matsala. Kuma ka cire son sai ka samu kuɗi, don ba wai samun kuɗi a kujera ba.
Gaskiya ne.
Abin da sako shi nake magana cewa so ba wai ba son kuɗi ba shi a kujera ba. Yanzu in ka dibi su Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano har koyo shi akwai ranar da mutanen Kano suka zo a Kano, su koya a Lagos.
A Lagos.
Suka same shi, suka yi sati guda. Suka sake
Lokacin yana ministan Yakubu Gowon.
Lokacin su suka same shi a nan, yana sanata a lokacin, ina ga yana sanata ne. Suka same shi, majalisa.
Sai yana, majalisa,
Suka same shi a nan, suka ce mai, "Ranka ya yau sati guda ba ka koma Kano ba." Sai ya ce, "Eh, gobe zan koma." Suka sake dawo bayan kwana 3 kuma still bai koma ba. Suka ce, "Kai, ranka ya lahiya dai?" Ya ce, "To abin da ke faruwa, bai da kuɗin jirgin zuwa Kano." So in kan dibi Malam Aminu Kano, ai shugabanni ne waɗanda abin koyi ne gare mu. To me yasa mu za mu zo muna don Allah ya ba mu wata dama wadda Allah zai tambaye mu, za mu zo mu ce wai abin da muke so mu azurta kan mu azurta ɗiyan mu, za mu mutu ha.
Gashi sun bar suna mai kyau da
Sun suna mai kyau da tarihi mai kyau. Ko kai awayo Malam Aminu Kano, ka san dai a ce wannan lokaci yana ma National Assembly, a ce bai da kuɗin ticket ta zuwa Kano. Yanzu ka gaya min, yau ɗaya ɗan majalisa guda daga Kano shina da kuɗin da zai biya mutum 10 yau su taho Kano kuma su sake dawo Abuja?
Ai ko kansila ma in zan taɓa kujerar.
So gaskiya ne. So komai ka samu, ka yi gaskiya, ka yi amana. In dai ka riƙe gaskiyarka da amanarka, wallahi ko baka wurin nan, to za a ganka. Yanzu misali za ka iske yanzu su waye da kai magana, su Beta da su Sadiya Umar Faruk, yanzu badakwalin da suka samu kansu a ciki, za ka iske ra'ayin wasu ma ne ba ra'ayin su So ba zai yi ka ce ka bi ra'ayin wani ba.
ba. Eh, haka ne.
Ni ha koyo shi ake amal da ake samu da ni in person Faruk Soja. Ni idan ko zaɓe na kai, ba ruwana da wai kai ka koma gefe ka ce wai abin da kake so in yi shi zan yi. A'a, ni ina yin ra'ayin da al'umma ke so domin sauƙaƙa musu, saboda muna kusa ga al'umma, muna jin ƙorafin su, muna jin wahala suke shan wahala.
Amma wani yana can zaune ba a ba a san shi
san ɗaki sai ɗaya buga min waya ya ce kakka yi kaza, ka je ka yi kaza, saboda mi? So wannan kaga ba siyasa.
Baka yadda da wannan.
Ba yadda da wannan bane. Abin da ne yadda da shi, ka zauna da mutane, ka ji kukansu, abin da haka yi ka yi, abin da baka mai yi faɗa musu gaskiya baka iya yi. Amma ka kasance makareci, ka kasance maci amana, kuma ka kasance mayaudari. So wannan shi ne.
Wannan girgiza har yanzu ta ministoci ta ba wa waɗansu mamaki, musamman za a iya cewa tsari ko kamun ludayin shugaba Tinubu ya bambanta da magajinsa wanda ya karɓa a hannunsa, a Muhammadu Buhari, wanda idan ya naɗa ka to shi kenan, a je ka yi har a gama. Akwai ma ministocin da za mu ce mafi yawa ma shekaru 8 8 ɗin nan suka yi, wanda ba su da sa'a ne, 'yan ƙwaya kaɗan ne ba su yi abin nan 8 ɗin ba. Wannan ya za ka kwatanta wancan salo da irin wannan?
Eh, dama ai shi shugaban ƙasa, shi doka ta ba shi dama ya bar minista ko shekara nawa yake so.
Haka ne.
Amma kuma Shi ma Buhari ba laifi na yi ba, amma dai abinda an matsala, idan korafi yayi yawa ga minista ko wani iri na, don akwai korafe korafe za su iya tasowa.
Shi ma ba laifi yayi ba.
Ko yanzu ai korafe korafe yayi yawa, shi yasa Tinubu ya tsaya diba ya ga halin da ake ciki har ya soya ma wasu wurare. Lokacin gwamnatin Buhari, in ka tsaya ka diba da kyau ka gani, ai mutane da yawa sun ta korafe-korafe, amma sai dai shi shugaban kasa Buhari, da ni da kai duk mun san yadda ya mulki ne har shekara 8 ya kare. Buhari ya zauna ya yi kusan shekara kusan 2 bai ma da lafiya, wanda still kana nan kaga ba masu a gaba ne ba, ta lahiya kan shi a gaba ne. So kuma shi yanzu shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, in ka tsaya ka diba da kyau ka gani cikin cabinet ɗin shi, waton babban abin da ya kamata shi shugaban kasa shi sake la'akari da shi ya gani. Yanzu wannan sauyi da ya yi, muna fatar Allah ya sa shi ne alheri ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, kuma Allah ya sa shi kawo ma Najeriya a ci gaban da ake son a samu. Amma dai yanzu in ka ka diba, mu mun yi ta expecting sauyin da ya yi, kila mu a matsayin mu na 'yan arewa wanda mu adda majority of board, kamar ma'ana mu adda kujera mai yawa, ko mu adda kuri'a mai yawa wurin zaɓen sa, muna tunanin yau a ce Ministry of FCT dan arewa ne. Saboda dalilin anan kuma shine, idan kana shugaban kasa ka ba dan arewa kujerar FCT minister, to zai ma abu biyu: zai bi ma al'umma, kuma zai kare mutuncinka. Yanzu
Amma wannan ba hakan yake ba, yana gashi mutane suna ganin ayyukansa a ƙasa.
Ai ba magana wai aiki ake yi ba. Ai ita Abuja Wike, ko kana so ne ko ba so ne, ka san yana aiki. Amma idan kana son shi kuma ka sa cikin cabinet ɗinka, to ka ɗauke shi a ministan Abuja ka sa shi wani waje, ba dole sai ka aje shi FCT minista ba.
Tunda kusan ko ina yake zai iya yin aiki.
Ko yauwa, ko ina yake zai iya yin aiki. Amma abin da ya sa mu muke magana cewa a sa ɗan arewa, mu yan arewa muke, ko mun san da wahala da yan arewa ke sha a halin yanzu. Idan yanzu ka je a abin nan FCT, kai abin ga ita abin nan ma'aikata abin nan FCT ta Abuja, za ka iske majority of mutanen da annan yan arewa ba su da yawa a wurin. Kuma yanzu ko mu da muke nan, idan yau dan arewa na a wurin nan, sai mu cin gajiyar shugaban kasa bisa ga wanda ba dan arewa ba, don ya yi taimakon mutanensa bisa ga mutanen arewa.
To amma soja yan arewa sun yi ta riƙe wannan kujera. In azurtawa ne, in jin daɗi ne, in menene, ya kamata ce yan arewa sun ba da tazara mai tarin yawa, amma saɓanin haka ake gani. Mu ɗau Musa Bello da ya shekara 8 ya tafi, kusan baka iya nuna wasu mutanen da ya ɗaukaka su ko wasu filayen da aka ba 'yan arewa da kake wannan magana.
To ai baka sauna uba. Yanzu kaga in ka tsaya ka diba, ai shi san cewa lokacin shugaban kasa Buhari akwai matsalolin da shi ga wannan lokacin ta lahiya shi ma yake ba ta nan ba. Ai shi minista Musa Bello da yayi, ai sunan ɗaya na ɗan arewa ne, amma ni to me, ni ban ga wani aiki ko taimakon da ya mai arewa ba. Yanzu in ka ɗauka ka dibi, mu koma daga Dr. Aliyu Modibo, daga lokacin shi, ka dibi su lokacin wannan misuwa ne, wannan El Rufai, ka dibi Sanata Adamu Aliero, wa'annan wanda duk lokacin suka riƙa, kai ka san lokacin da suka yi minista a Abuja, kai ka sun taimaki mutane, kuma an samu, kuma 'yan arewa sun yi farin ciki da wannan kujerar. To wannan shi muke magana. Mu arewa ba mu taɓa samun ministan Abuja wanda ɗan cikin mu ne ba, wanda bai amfani ba irin wanga ministan da ya kare ba. To shi ya samu ha ganin cewa yanzu ne ya kamata mu samu minista na Abuja ɗan arewa.
Ka gane lokacin da aka samu ɗan siyasa a shugaban ƙasa.
Don shugaban ƙasa ɗan siyasa na. Shi Tinubu ɗan siyasa ne, ya san siyasa. Yanzu ka dibi ƙasar ga da ake ciki yanzu, daga cikin ministocin ga nashi ma da annan ministoci ɗaya, biyu, uku za ka iya kawowa waɗanda za su iya zama da shi su haɗa mai gaskiya hayagagatan ga halin da ƙasa take ciki. Yanzu in ka tsaya ka diba, ko shi tsohon gwamnan jihar Kebbi, shi Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Matawallen Gwandu, shi ministan kasafin kuɗi, wanda ya taka rawar gani sosai sosai bisa ga damar da ya samu ta minista ɗin nan da yake. In ka dibi Badaru Abubakar, shi ma haka, duk da wasu na ta korafin cewa shi ba soja ba ne, ba kaza ba kaza ba, in dai kana iya aiki, ko kai soja ne ko ba kai soja ne ba, in haka kai ka ministry ta tsaro, in dai ka san aikin da kake yi, kana iyawa. Kuma muna ganin ƙoƙarin sa. Shi ma Bello Matawalle muna gani, shi Honorable abin H Bello Matawalle, muna irin ƙoƙarin da yake yi na cewa lallai lallai wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda za su iya zuwa su iske shugaban ƙasa su haɗa mai gaskiya. Yanzu in ka dibi ƙasa ga ta Najeriya, magana gaskiya, duk da sauyi aka so a samu ko, ai sauyi ba zai hito ba, dole sai ya fito daga shugaban ƙasa.
Haka ne.
Shi Tinubu da kanshi.
Dole sai yana son a yi.
Eh, mu muka zaɓe shi, muka mai komi. Yau in ka dibi ƙasar Najeriya, tsakani da Allah, Yau babu duk Najeriya da a cikin ƙasar Najeriya, kowane iri na yau, ko kana PDP ko APGA ko ka jiya ga jikinka wurin sayan man fetur ɗai. Yau da Tinubu zai iya mai da mai ₦500, da ya taimaki 'yan Najeriya. Wannan tallafin a dawo da shi, kaga an sauya. Sannan yanzu ka dibi abinci, yanzu kai kana magidanci, wani da yawa zaka iske gidajen da ake abinci yanzu ko abincin ba a yi. So kaga wani Sau guda an yi.
Wani sau guda kawai an yi abinci.
Kaga tattalin arzikinmu ya yi ƙasa, komi namu ya yi ƙasa. To dole shugaban ƙasa, wa'annan ministocin muna ƙara kira gare su cewa su haɗa mu shugaban ƙasa fa al'ummar da suka yi tsaye, suka bi dare, suka bi rana, musamman arewa. Ina magana ne saboda duk wanda zai shugaban ƙasa a Najeriya, in bai samu kuɗin arewa to zai faɗi. To shugaban ƙasa ya dibi al'ummar ƙasar Najeriya, ya dibi halin suke ciki, kuma ya dibi al'ummar arewa. Yanzu ɗan arewa bai da kwanciyar hankali saboda bai da tsaro. Ɗan arewa bai da kwanciyar hankali saboda bai da abinci. Ɗan arewa bai da kwanciyar hankali saboda rayuwa ta gata nan, in rashin lafiya ta kama shi ya ta asibiti wahala, ko ina ɗan arewa ya je wahala. So mu a matsayin mu na 'yan arewa waɗanda muka ba da kuri'a mafi rinjaye tassa ya zama shugaban ƙasa, to mu muna kishin al'umma mu na arewa, kuma muna son shugaban ƙasa shi taimaki al'ummar arewa, shi kawo muna sauyi bisa ga wannan mulkin da yake. Yau dai shekara kusan 2 ake ciki, amma ko ba ka san gaskiya ba, ka san ana shan wahala a ƙasar Najeriya. Yau ka diba ka gani, wani wajen ka Abuja sai ka ga ma ko wutar babu, sai ka ga wai sola ake sawa. Inda ka ga Abuja na wanda sola, to ina lahiya?
Gaskiya.
So kaga an samu matsala kenan. Wanga magana gaskiya ta.
Sosai.
To be from mu ban magana wasan kwaikwayo, mu fito mu taimaki al'ummar da suka zaɓe mu. Kuma wanga shugaban ƙasa hakkin wanda ya rataya gare ka. Sannan su wa'annan cabinet ɗinsa, wa'annan ministocin da suke tare da shi, su sani dukkan su Allah ya tambaye su, saboda dama ce su suna abin nan wakilan al'umma. Allah ya ba su dama domin su yi tsaye su kawo mu al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, a su kawo musu zaman lahiya, tsaro, abinci, lahiya, ilimi. To yau in ka diba komi namu na arewa ya taɓarɓare, kuma ba za ka yi wannan complain ba sai lokacin da Tinubu ya hau. Daga randa mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi announcement cewa ya jaye tallafin mai, daga wannan sannan Najeriya ta rikice gaba ɗaya, har yanzu bata dawo daidai ba.
Daga sannan
To me yasa ba a iya faɗa mai gaskiya cewa wannan magana da ya faɗi wala tana cutar al'umma, musamman yan arewa? To ka dawo ka yi magana cewa ka jaye tallafi.
Ka dawo da
Ka dawo, yawa, ka dawo tallafi. Sannan ka zo ka yi magana cewa a buɗe store store na gwamnati, a hidda kayayyakin abinci domin abinci ya sauka.
Ko bodoji
ko bododi a bubbuɗe, a shigo da abinci, saboda Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka, mai tarin arziki. Najeriya ko ina hake sunanta ya kai duk duniya, Najeriya ta kai ko ina, amma wanda a can bai son shigowa. Yau wai sai shekaran da nake ganin wani bidiyo abin kunya, wai wata mata wadda take Ghana take cewa a mu Ghana wallahi ka kuce Najeriya, tana gwadin irin spaghetti ta ce ta kai 18,000, tana gwadin Indomie ta kai 20,000, 17,000. So in ka tsaya ka dibi Ghana da Najeriya, muna arzikinmu na duk ƙasashen Afirka, Niger, Kamaru, waye, duk arzikin Najeriya na ake ɗiba ana zuwa ana kai can. To amma yau mun samu kanmu cikin matsayacin hali.
Duk waɗancan ƙasashen sun shiga gaban
Sun shiga mu. Yau ka diba ga Libya, wai litan mai wai ₦50 a Libya, ₦52 a Libya fa. Libya duk waɗanga da ake yi da kashe mutane da babu kwanciyar hankali, amma Libya litan man fetur ₦52. To ka dibi Najeriya.
Ba ka ma kwatanta.
Ba ka ma kwatanta. A ce yanzu wai Najeriya wai litan mai tana ₦1,200. Haba, ina son talaka sa kai ne? Idan da ni da kai ma da kuɗin sayan mai, to su talakawan fa?
Gaskiya ne.
Sannan kuma kowa ya ja baki ya yi shu. So yanzu mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, wayanda mu upon the founders inta, shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya sani ɗan siyasa ne, kuma mun zaɓe shi matsayin ɗan siyasa. To ya san cewa fa siyasan nan da ta zaɓe shi, al'ummar da suka zaɓe suna dibin su ga abin da zai musu tsakanin da Allah. To ya diba ya san cewa al'umma na cikin takura, suna cikin matsanancin hali, ya hito da abubuwa na salo kamar da ya sauya ministocin ga, muna son salon mulki ne ma ya sauya. Don abin da a sauya ga salon mulki, kaka zama shugaba ka ce in ka ciza baka busawa. Shina ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa shugaba Buhari wasu ke ce mai ai mugu ne. So ko lokacin Buhari ba a yi wanga abu ba. To gaskiya matsalar Najeriya tsakanin da Allah shine a tsaya a sauya tattalin arziki, tsadar rayuwa, A aje ta, a dawo a fuskanci rayuwa. Wannan shi ne.
To, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC, wato Honorable Faruku Soja, wanda muke duba wannan sauyin ko garan bawul da shugaba Tinubu ya ga ministocinsa, ko zai haifar da ɗa mai ido a Najeriya. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan garan bawul da shugaba Tinubu ya yi ga majalisar ministocinsa, wanda aka sallami ministoci biyar daga kujerunsu, aka kuma sauya 10 a ma'aikata, sannan aka kuma shigo da sababbi guda bakwai. Muna tattaunawa ne da Honorable Faruku Soja, matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC. To, Honorable Soja, barkanmu da dawowa.
Barka, Aji Umar.
To madalla, bari mu tafi jihar Kebbi a gurguje. Watakila na san ba za a rasa abin faɗa ba kafin mu sake dawowa tarayya. A kwana-kwanan nan gwamnan jihar Kebbi ya amince da ƙarin albashi a matsayin wato mafi ƙarancin albashi na 70,000, amma shi ma kamar ya ɗan yi gwanintar da aka ga waɗansu gwamnoni sun yi, kamar na Legas da makamantansu, wanda suka amince da fiye ma da 75,000 ɗin. Me yake faruwa? Da gaskiya amince da wannan ƙarin albashi, ko kuwa a social media ne ake wannan zance?
Ai shi mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kamar yadda muke faɗa ko yaushe kuma mu ta faɗa, da ka kalle shi za ka ga mutum mai amana, mai gaskiya, kuma mai son gaskiya, kuma mai son alheri zuwa ga al'ummar jihar Kebbi. A tun lokacin da aka zaɓe shi a wurin campaign da muka zagaya 20 local government ko ina, ya yi wani alƙawarin cewa zai taimaka ma ma'aikatan jihar Kebbi. Kuma shi da ma abin gani ya san harkar ma'aikata, don shi tsohon abin gani Ɗan union ne, cikin union yake har ya zama har national president ma.
ɗan union.
So kaga duk wani abu da ma'aikaci yake ciki ya riga ya san shi. So kuma sai gashi cikin iko Allah da yardarsa, jiya Laraba kenan ko, a birnin Kebbi ya kira har national abin nan, har national president na NUT ya daga nan Abuja ya je a can Kebbi da sauran mukarrabansa da kuma shi national NUT na jiha, sun zauna a nan can ta Kebbi, inda mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya amince da biyan ƙaramin albashi na naira 75,000, wanda ina ganin Kebbi, Sokoto, Zamfara, don su a kusa gare mu, ba wanda ya yi irin wannan abu da ya yi, wanda ba ƙaramin taimako ne ba zuwa ga ma'aikatan jihar Kebbi. Kuma abin da zai baka sha'awa da mamaki gare shi, nan take ya faɗa ma accountant general tare da team ɗin shi cewa a tabbata ya ba da awa 72.
Awa 70.
Awa 72. Kaga kenan wanga wata duk ma'aikaci na jiha, na kai ma'ana kai ma'aikacin jiha da na local government da LEA, wanga wata kowa zai samu wannan albashi na naira dubu Eh, nan da kwana awa 70 da Eh, da huɗu Eh, kwana 3.
Nan da kwanaki 3 kenan. Eh, da huɗu. Kwana 3.
A tabbata wannan abu ana sakin albashi, wannan figure ta shiga ma kowa. To kaga ai mai girma gwamna Kauran Gwandu, abin da mu sai dai mu mai godiya kuma mu ƙara mai addu'a, Allah ya ƙara bashi dama sauke abubuwan da suke bisa gare, saboda wanga ba ƙaramin abu na ba, don ma'aikaci da ka taimaki rayuwa ta ka bashi wannan albashin, to zai ɗauki wannan albashin ya yi lalura cikin gida ne.
Wanda ba ƙaramin abin a jinjina ba ne zuwa gare shi.
To, akwai wasu ayyuka da za a iya cewa ana bugun ƙirji don jihar Kebbi tana daga cikin tsofaffin jihohi. Tun 1991 aka samar da wannan jiha, amma ana ganin kamar ba a raya asalin birnin Kebbi yadda ya kamata ba in aka yi lissafin gwamnonin soja da farar hula da suka. Akwai wani aiki da za a ce sabo da za ka iya bayyana mana wanda ya yi na sauya fasalin cikin birnin Kebbi?
Ai kamar yadda ka ji ina faɗa, ai duk wanda ɗan Kebbi kai ko ba ɗan Kebbi hake ba, ai ita Kebbi samun shi mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamna ya sa jihar Kebbi a al'ummar duniya gaba ɗaya ma suna sha'awar shigo cikin jihar Kebbi. Yanzu kaga kwana-kwanan nan mai girma gwamna ya kammala katafariyar sakatariya wadda ina tabbata ma duk arewa gaba ɗai babu sakatariya irin wannan wadda aka gina a jihar Kebbi.
To, an kammala ta ko ana kan aiki?
An kammala ta. An kammala ta yanzu haka. Koyo shi ana iya buɗe wannan sakatariya. Abinda zai baka shawa da wannan sakatariya, kasan ana iya aiki a ce an yi renovating ko an yi kaza, an yi kaza. A'a, bayan an kammala ta, yau duk wani ofis da kasan cikin wurin nan babu ofis inda ba a raya da kayayyakin Zamani ba.
zamani.
In ka dibe ta, ita ma sakatariyar kanta, in ka dibe ta, baka in ma ba ka san Kebbi ba, in ka ga hotonta za ka ɗauka cewa tana irin ko London ne ko Dubai. Yadda aka tsara gininta, wanda duk ma'aikacin jihar Kebbi Babu kwaskwariman da aka yi.
Ba kwaskwarima aka yi ba ne? Sabuwa ce?
Ba sabo bace, an yi An sake fasalinta.
Amma an sake fasali.
Don abinda a sake fasali, duk wani abu da ka sani an yi canza, to an canza shi, an kawo sabo an yi a wannan wurin. Wanda in ka tsaya ka yi bidibi tarihin jihar Kebbi, kamar yadda kai magana lokacin sojoji, gaskiya ma'aikatan jihar Kebbi ba su taɓa samun wurin aiki wanda za su more rayuwarsu daɗin aiki ba, wanda ina tabbacin cewa in ba a yi da gaske ba, wani ma'aikaci ma in ya te wurin nan ko gida bai iya komawa, saboda wurin nan ya yi gidanka kai ma'aikaci. Wannan gyaran da an kai ma wurin nan, ina ga mawa ga magana wallahi, saboda duk abin da zan faɗa ma nan, in ba zuwa muka yi da kai can ka ga wurin nan ba, to za ka ga ma ina ma ƙarya ne, kuma Allah shi ya san gaskiya ne. So kuma ga kayan da an ka zo na zamani aka narka a ciki, wanda mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, kowa ya san wannan abu da ya yi, ba mu taɓa a tarihi samun gwamnan da ya kammala wannan aikin ba. Sannan yanzu in ka dibi duk cikin jihar Kebbi gaba ɗaya, gaba ɗaya cikin jihar Kebbi, ka gwada mai inda ba a canza mai fasali ba. Idan ka shekara guda baka te Kebbi ko wata 3 baka te Kebbi ba, to in ka shekara Kebbi baka ma san inda zaka farawa ba, baka san inda zaka na ba, saboda zaka shi zama abu guda.
To ni na ma shekara 2 ban je ba.
To yanzu in ka je Kebbi, ina mai tabbata ma in ka tsaya bakin sakatariya ma za ka ɗauka cewa kila ma ka shigo wata abin gace, wata ƙasa ce, baka ma cikin Kebbi, saboda yadda an kai ma wurin. Don aikin da an kai, an yi aiki standard aiki, ba wai aikin aje a dawo ba. Ina da yaƙinin cewa aikin da aka yi sai ya shekara 30 ana more mai a jihar Kebbi ba tare da an sake cewa ai mai wani abu ba.
Akwai wanda ya kalli shirye-shiryenmu da kai a baya da yawa, ya ce kana koɗa gwamna fiye da kima. Manzon ko wani ya taɓa gaya maka wannan magana ba?
Eh, an taɓa gaya min irin haka, amma tsakanin da Allah kai Haji Umar, su mutane ba za su gane ba. Yanzu kaga kamar da kai magana, daɗin magana ga da kai. Yanzu waga magana kace wani ya ce ina koɗa gwamna fiye da kima. So a wani abu ya faru a instantly haka a airport ne. Akwai wani aboki na, ba sai haɗu suna ne ba, kuma still muna hulɗa da shi. Ka san bai da kyau kwaɗu sunan mutum haka.
Yes, wuce haka,
Sai mun sauko airport za mu wuce. A kamin a yi sallah ne.
Eh, tare da gwamnan koko tafiyar ka daban, okay.
A ba da gwamna ba. Eh, shi ta daban zai shi zai ma wuce ne ya je Maiduguri.
Eh, naka daban,
Ni ko zan wuce Kebbi. Sai ya ce a su soja masu gwamnati irin, sai ni ce a ban gane masu gwamnati ba. Ya ce a kuna nan gidan TV ɗaya kuna ta faɗin da gaskiya akan gwamna, kuma gwamnan ga har yanzu ko takardar burodi bai baka ba, babu mukamin da an ka baka ciki. So sai ni dariya. So bayan na shiga jirgi na zauna, irin sai na ya ɓaci. Eh, magana kasa akwai magana da faɗa ma.
Da sai daga baya ka ji tana tasowa,
Sai daga baya gaskiya bayan shiga jirgin na zauna na ce, sai ya ce ah, kuna zuwa kuna ta faɗin ƙarya da gaskiya game da gwamna, ba ko takardar burodi ba. Amma wurin nan akwai magana mun kace da shi, nace to dole ka ji haka nan. Nace ya ce, nace mai ai mu abin da a fatan mu yan jam'iyya muke, kuma mun tabbata cewa gwamna Kauran Gwandu alheri ne, kuma ba wai Mun zo muna magana wai don Ƙauran Gwandu ɗauko appointment ya bamu ba, a'a. Abinda ake so dai ga gwamna, wai magana ke faɗa maina. Abinda ake so dai ga gwamna, ya san ka kana kai gare kuma ya kyauta ma.
Eh, na gane.
To ni gwamna Ƙauran Gwandu, tsakani da Allah, ni in person dai, wallahi babu irin taimakon da bai min.
Kai ƙofarsa a buɗe take gare ka, kana iya shiga.
Allah ya sani. Yawa, ni ƙofarsa wurin da ita ke garan. So don wai gwamna bai baka appointment ba, ba shi ke sa a ce wai gwamna bai son ka ba ko wani abu, a'a.
Ko kuma bai aiki.
Ko kuma wani abu. So kamar da kai magana, shi Ƙauran Gwandu ba wai muna yabon shi ba ne, Allah ya sani. Wato duk wanda dan jihar Kebbi, wanda ya san jihar Kebbi kuma ya san Ƙauran Gwandu da shekara 10 da suka wuce baya, ya san da ma Ƙauran Gwandu bawan al'umma ne, don duk abin da ya samu shi na hannun al'umma. So shi yasa muka yi mai fata alheri kuma muka tabbata cewa wannan dama da ya samu yana gwamna, to duk wani abu na alheri da zai kawo muna a jihar Kebbi domin al'umma su san cewa wannan mutumin alheri ne kuma alherin suna zuwa gare su. So wannan shine yasa muke ta koda shi ko muke yabo ne, domin ko kai kanka yanzu in kana abu ba a yaba ma, sai ka ji baka jin ƙarfin yi. Amma in kana abu ana shigowa, musamman irin nan Kaftan TV da yake national TV ce, jihohi 36 gami da Abuja, kowa in zai bi mu live zai ji abin da muke hudi. So muna yi ne domin mai girma gwamnan shi ma karan kanshi ya jiya, in ma bai da ni ya ƙara himma, to ya ƙara himma domin ya ƙara sauke muna abubuwa, saboda su wayancan da ke cewa muna kuɗa shi ne, tun suna faɗin haka su dawo su ce wannan gaskiya ne.
To, zan zo kan mukaman nan da kai magana, amma akwai wata ƙungiya ko TKG ne, ban san ko za ka yi min gyara ba a kanta. Na gani a waɗannan zaurukan sada zumunta ana ta hayaniya. Shin me ya faru ne? Kamar wata ƙungiya ce ko ta goyon bayan Tinubu ce ko ta waye, wanda kuma har ana zargin kamar gwamna ya wargaza ita wannan tafiyar ƙungiyar.
Eh to, ita ƙungiyar tafiyar ƙungiyar TKG ƙungiya ce mai kyau kuma ƙungiya ce mai manuhohi masu kyau. Amma sai dai tsakanin da Allah, ka san ita lalura da ka ta siyasa, duk yadda za ka yi ta dole akwai wasu 'yan kurakurai.
Ya, amma da gaske an rusa ta ne?
Eh, wannan da gaske ne gwamna ya rusa ta. Amma kuma ni kaga shi gwamna shine gwamna. Don ƙungiya ce wadda take da taken TKG, ƙungiya ce mai tallar shugaban kasa da kuma shi mai girma gwamna. Saboda karo na biyu kenan.
Eh, a karo na
A karo na biyu, yawwa. So abin da ya faru, ni zan kalli harkar ƙungiyar da huska biyu. Kaga huska ta farko, kamar da kan haɗin sake jaddadawa, ƙungiya ce mai kyau kuma mai manohi masu kyau, da ƙungiya ce wadda za ta tallata mai girma gwamna da shugaban ƙasa cikin sauƙi. Sai dai an yi 'yan kurara daga cikinta. Kaga kure na farko da aka yi, yanzu ni ina ganin duk a jihar Kebbi gabaki ɗaya, in dai za a yi magana Tinubu ne, ina ganin mai girma ministan kasafin kuɗin, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, babu wanda ya kai shiga Tinubu. Ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi gaskiya, kowa ya san haka ne. Domin su sun ka shiga suka hita, Allah ya tabbata Tinubu ya zama shugaban ƙasa. So in ka zo kana ƙungiya wadda ke neman mutum Tinubu sakan tenuwa, kamar abin ga kai a baya dama aka ƙara zaɓe ne, in ka zo ka yi ta babu Atiku Bagudu ciki, babu mutane Atiku Bagudu ciki, to akwai matsala wurin nan. Sannan akwai wasu mutane wanda an makusanta ne ga mai girma gwamna, kuma da waɗanda a ganin 'yan siyasa ne. In ka zo za ka yi ƙungiya, ka ce ka yi limitation, ba za ka yi tahiya da wane ba, za ka yi tahiya da wane ba, to wannan tahiya dole ta samu ƙalubale ta ko'ina. Yanzu in ka tsaya ka dibi a nan Abuja muke na National Secretariat ta Wadata Plaza ta PDP kenan da ta abin ga APC.
PDP,
In ka ce da ka te bakin da za ka iske karuwai, 'yan banga, 'yan wiwi.
Ga su mutane kala.
Yawa, ita siyasa in za ka yi ta, to dole sai ka tafi da kowa. Amma in ka to ka ce wai zan yi ƙungiya, ba zan yi wani da wani ba, to an samu matsala. To dole sai ka samu challenge ga wannan ƙungiya taka.
Abin da ka hanga matsala ta farko ke.
Abin da ni abin da hanga kenan. Wannan ni na fasara kenan, abin da hanga shi yana cikin abin da ya sa mai girma gwamna ya dakatar, saboda kamar wani faɗa zai zo ya shiga. Saboda a tsohon gwamnati da muka yi a jihar Kebbi lokacin shi mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu, an yi BBSO, an yi Popular Sport, wanda sun ka wahal da mu. Ni ina a BBSO, wasu na abin nan Popular Sport. Duk wanda ake son a zaga a ci zarafinsa, ni na ci zarafi ne, ina BBSO. Ba duk wanda ke Popular Sport ko ganin girma ne ban yi. Aka sa muka yi gaba, muka yi hitina, muka ci zarafin 'yan junanmu ga banza akan ƙungiyoyi, wanda yanzu ni in ka dibe ni, ban gaba siyasa da kowa ko ban cin zarafin kowa saboda wani, kuma babu mutum guda wanda sai hana ni in hulɗa da wani, wala babu shi. In ka gana ba hulɗa da kai, to mahaihina Ya dawo duniya ya ce bar hulɗa da wani kuma ya ta kuma bai dai nan. So ita lura da ka gani, in za ka yi ƙungiya koyo shi, to muna son a kira kowa a yi taya da shi. Ƙungiya ce mai kyau, amma a haɗa kan mutane. Amma in ka ɓace wasu gehe, wallahi ko gobe ka yi ƙungiya ka ɓace wasu, ka ce baka taya da wasu, wallahi sai sun yaƙe ka. Don jihar Kebbi jiha ce gaba ɗaya wadda mai girma gwamna ya ƙoƙarin ɗunkewa. Don yanzu in ka tsaya ka diba, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, shi Sa'idu Ɗakin Gari tsohon gwamna, shi gwamna Ƙauran Gwandu, kuma akwai raɗin raɗin cewa su Adamu Aliero ma za su shigo cikin jam'iyyar nan.
Eh, akwai
Eh, akwai duk akwai shi. So in ka tsaya ka diba ka gani, to abin da muke so mu haɗa kan jihar Kebbi waje ɗaya. In za a yi abu, ba wani toce shugabanci yake so ka bashi ba. Kai da kake shugabantar lura ka za a bi ka, amma kai taya da kowa. Amma idan an ka zo ku daga cikin ma wayan yan ƙungiya, wasu makaraban ƙungiyar, in kai ka zo ka nuna kana ra'ayi da ƙungiyar, kai cewa ma za a yi wai ba a yi da kai. Kaga abin da ya kama wahala kenan tsohon gwamnati. So ni abin da ya fata na ga kira na, koda mai girma gwamna ya ƙara kiran su kuma za a ci gaba da ƙungiyar ta TKG ɗin, to a yi su haɗa kan kowa, su tafi da kowa. Ko gobe an ka sake mai da ƙungiyar nan, in dai an ka ce za a ware wasu, za a samu da matsala.
za a samu wannan
Amma in kai ta da kowa, to ina tabbacin cewa wannan ƙungiya ce mai kyau kuma za ta yi abubuwan da ya dace.
Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora a zagaye na ƙarshe. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Faruku Soja, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. To barkanmu da dawowa.
Barka, Haji Umar.
To mu kalli, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe har ila yau a jihar Kebbi wanda ake ganin a wato kamar mukarraban gwamnan jihar Kebbi ba su cika wato taimakonsa ba a siyasance, kamar yadda ka yi misali da shugaban ƙasa a baya. To kamar wannan wuta ɗin tana ci gaba da ci a jihar Kebbi, shin da gaske ne?
Eh, gaskiya tsakanin da Allah, ai shi sa kaga koyo shi mu sake dawo ga maganar nan da kaji muna ta yabon shi mai girma gwamna. Duk wanda a ɗan jihar Kebbi, in dai za ka yi ido huɗu da mai girma gwamna kuma ya san ka, to zai taimaka ma. Kuma kowa ya sani. Kai mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu, duk wanda yake bayani, kama kwamishina, duk wanda yake bayani da muƙarrabi ne na, babu wanda mai girma gwamna bai taimaka ba. Bayan ma ya baka mukami, kuma still shina taimaka ma. Kuma in ka to da naka a file na wani abu, zai baka approval. So amma a wannan magana da kai ta cewa mutane da yawa suna ta korafe-korafe A social media, wannan ba ƙarya bana ba, wala magana gaskiya ce.
Eh, ina gani da yawa.
A abin da zai baka mamaki a nan shine, yanzu in ka dibi jihar Kebbi, mu dai duk abin da aka yi Allah ya muna, saboda Allah ya azurta mu da haziƙin shugaba kuma da cijo mai amana, mai alheri, wato shi mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma a duk abin da ya dace shi domin a taimaki al'umma ya yi. Mai girma gwamna, kaka manta, shi a gwamnan da ya buɗe gwamnati har bisa ga yanzu ga naka faɗa ma da yanzu ga kaka ya makin ma yau ya ba wani appointment. Ko yaushe appointment ɗin in ka kama daga advisors ƙanana da wa da wa da wa, akalla a mukaman da an kai baka ma ƙidaya su. Kuma ya cika kwamishinoni ne cicicif, kuma advisors ne manya ya cika su cicicif, kai ko ina babu inda ba a taimaki mutane ba. To amma abin da zai baka mamaki Da takaici da haushi, in ka cire wasu 'yan mutane kwarori wanda nan gidan TV muke, ba daidai na mu haɗu sunayensu ba, amma za ta kama lokacin da za mu haɗu sunayen waɗanda ba su taimako.
Yawa, ina matsalar take?
Wallahi, saboda babu dalilin a taimake ka a ce kai baka taimakon mutane.
Kai kuma ba za ka taimaki.
Saboda mi kuna cin amanar mutum kai mai girma gwamna, kuna sa ana zagi ne. Yanzu ka diba, in mai girma gwamna yanzu yana Kebbi, in mai girma gwamna ya baro Kebbi ya to Abuja, sun wace gaba ɗaya, ba ka ganin kowa.
Sai ya dawo.
Sai ya dawo, sai haka sun sheko. Wasu ma ba su ma iya zama can, za su ma biyo shi nan ko kuma su yi Abuja.
Bai ko san suna nan ba. Saboda mai girma gwamna, a wani kamfen da muka yi a Yawuri Local Government, wannan bidiyon akwai shi, zan tura ma shi ka gani. Mai girma gwamna ya ce mu mun taimaki kowa. In kana commissioner, ka kuma local government ɗin ka taimaki mutanenka. In kana advisor, ka kuma local government ka taimaki mutanenka. So missa magana mai girma gwamna ya haɗi, magana gwamna ba magana wasa ta ba.
Eh, me yasa ba za a ɗauke ta da
Don magana gwamna ba ɗauke ta muhimmanci ba. So tsakanina da Allah, wagga magana ka ina haɗi, wallahi ka ganin da ka ina haɗa magana, wallahi ban tsoron ko in ba Allah ba. Na rantse ma da Allah, waɗanda ka taimako cikin gwamnatin jihar Kebbi 'yan kalilan mutane na, kuma lokaci zai bamu da za mu zo a nan mu haɗu sunayensu, kuma wanda ba su taimako za mu haɗu sunayensu. Wallahi ba ku taimako da mu jin tsoron su, saboda ba zai yi bane kai kana kwamishina amma kana kuka. To in ba ka samu ka aji, ko kuma kai kana advisor kana kuka, ba ka taimakon kowa, in ka wajen kana walakanta mutane, to in ba ka samu aje.
To amma wasu suna cewa Honorable Mai Ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. Watakila kukan nan da wasu kwamishinoni ko wasu mukarraban ke yi, kila babu ne.
A'a, ai zance a ce babu. Duk kwamishinan da ya taho nan ya ce wai yana aiki da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, kai ko kansila hake kace kana aiki da Ƙauran Gwandu, wai ba ka samu ba, wallahi tallahi Allah sai ya tambaye ka, kuma ka ci amanar mai girma gwamna wallahi. Saboda mai girma gwamna kowa ya san shi, kuma kowa ya san capacity ne, kuma kowa ya san abin da ya iya yi. Mu abin da ba mu so yau, mai girma gwamna ya wuce sai kuɗi da kai ne ya ba su. A'a, ku da an muƙarabai ne adda kujeri kuma tare da shi, ku hito ku taimaka mai. Shi yasa kaga muka to nan muna haɗin cewa dole sai an taimaki mutane. Yanzu mu a jihar Kebbi, inda yadda mai girma gwamna ke taimako, mai girma gwamna zai iya ganin ka ya yi ma alherin da wallahi ko baka taimako sai ka taimaki wancan abin da ya baka. To kai missa ka raɓi gwamna, ba za ka yi da abin da ka samu ka taimaki mutane ba.
Ba za ka
To wannan shi an major problem ɗin da muke da shi. Kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna, yadda mai girma shugaban ƙasa ya yi sauye-sauye, to muna kira ga mai girma gwamna, ya sani ko shi kai ne mai girma gwamna ya sani, don ya san wanda a gab da gab da shi wanda ke taimakawa, wanda abin sun ka samu na al'umma na, kuma ya san masu walakanta mutane, kuma ya san wanda ba su taimako. To muna kira ga mai girma gwamna, Comrade da Nasiru da Kauran Gwandu, don Allah ka yi tsaye, duk wanda bai taimako ka yi waje da shi, ka ɗauko mai taimako ka sa, saboda gwamnati ta kowa da kowata. Siyasa aka yi aka jawo ku, haka ma wannan can gehe ma da shi an ka wahala hanzu bai da kujerar komi. To a jawo mutane a sa cikin gwamnati wanda ka iya taimako. Duk wanda bai iya taimako, to a aje mana shi gehe, wanda ka iya taimakawa a taimaka. Yanzu misali, muna da wani matashi wanda aka ce ma Faisal Ɗahanne, wanda wannan matashin wallahi tsakanina da Allah, in dai ka san jihar Kebbi, na san akalla ko bai yi ba ya taimaka ma matasa akalla fiye da matashi 100 da kuɗi na jari, wasu kuma ya ba su mashuna.
Dan siyasa ne?
Dan siyasa ne. Amma yanzu magagar da muka yi, don su waɗanda suke gwamnati wasu da yawa sun san ya su, sun tattara wuri, ba su ko son gwamnati ba shi mukami.
Ba shi da ma mukami.
Bai ko mukamin komai bai da. So irin wannan ina da tabbaci kuma ina da yaƙini har ga Allah, idan ya shigo cikin gwamnati ya samu dama, wallahi zai baje haja ce da koli ne, kuma duk wanda bai iya alheri sanadiya ce zai zo ya alherin. Akwai mutane da yawa ba akwai mutane da yawa suna nan gehe waɗanda masu amfani ne, sun riƙa wurare an gani kuma sun yi abubuwa, amma wai suna nan sun samu dama ba su iya taimako kuma sun tare wuri. To irin waɗannan sun ga zama kadangarun bakin tulu. To mai girma gwamna kai ya bari su koma cikin tulun nan, su hito waje su taya. Abinda muka so, abinda muka kira ga mai girma gwamna, duk wanda bai iya taimako mai girma gwamna, wallahi kai wajen da shi, saboda ita siyasa tana tahiya da yadda kake taimako, a kai ma ka taimaki wasu su taimaka domin a bi ma al'umma kuma kare mutuncinka. Amma wallahi mutunci ne, wallahi ba su kare shi ba. Masu taimako kamar da kana faɗa ma 'yan kalilan na, akwai mutanen da mun ka sani 'yan kalilan na masu taimaka ma al'umma. Ko maki Allah kake yau, in ka te ka iske shi accountant general zaune yake ka hili cikin hwada te, wallahi tun sa hina taimakon al'umma sai inda ƙari ne ƙari. In ka koma ka iske shi commissioner local government zaune yake cikin mutane, babu abin da yake in bayan taimakon al'umma, kowa ya sani. So muna son kwamishoni ku yi kwaikwayo da shi kwamishinan nan, ku hito ku taimaki mutane, kowa ya koma ya yi tsaye ya taimaka ma al'umma. Sannan akwai matashi matasa waɗanda ke iya taimaka mutane. Yanzu kaga akwai su Ma'ila Mabu, suna taimako sosai. Akwai su Abubakar na Ingila, waɗanda ko baka son su kasan in ka da su suna taimaka ma. Akwai su Abdulrahman Zaga Data Security, waɗanda suna taimakon mutane.
Duk suna na ire-iren su wanda kana iya faɗin su, amma in ka taho akwai wanda baka iya faɗi ne, wallahi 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 ba za ka iya faɗe shi ba.
Kuma yana waje mai kyau.
Me yasa? Kuma yana waje mai kyau. So ba bisa ga girmamawa, ba tare da ɓaci ba ko cin zarafi ba, muna kira ga duk wanda mai girma gwamna ya ba kujera shi hito ya yi tsaye ya taimaki al'umma, domin mai girma gwamna a kare mutunci ne kuma a biɗa mai al'umma.
To Allah ya bamu iko. Na so mu sake dawowa nan gwamnatin tarayya, amma lokacin ya yi mana halinsa, sai dai mu yi godiya bisa ga wannan gudunmawa da ka bamu. Watakila idan ka sake shigowa birnin tarayya za mu so mu sake jawo ka don mu ɗora daga inda muka tsaya. To madalla, masu kallon mu, da fatan kun bibiyi shirin namu tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ga yadda shirin ya kaya, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. To a madadin bakon namu, wato Honorable Faruku Soja, matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC kuma makusanci ga Ƙauran Gwandu, wato mai girma gwamnan jihar Kebbi. A madadinsa da kuma Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadinsu duka, ni Umar M. Gombe nake cewa mu haɗu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.